Ita jam'iyyar hamayya kamata a ce tana dunkule wuri ɗaya da za ta iya yin hamayya idan jam'iyya mai mulki ba ta mutane abin kirki, ya zama da cewa ta ba da hamayyar da za a iya samun sauyi. Amma jam'iyyar PDP, kamar da kuka sani ne, kawai ta riga ta lalace, abubuwa ba sa tafiya da kyau. Duk wanda ka gan shi a wannan taron coalition din na kaddamar da jam'iyyar, ai yana ciki. Duk wanda bai zo ba, wanda kuka ankara kuka bai zo ba, su ne ba sa ciki. In Allah da kuma muna sa ran abubuwa za su tafi daidai, saboda mun koyi darasi akan abubuwan da suka bata jam'iyyar PDP, kuma za mu kiyaye in Allah yarda. Abin da yake faruwa haka ne, na ba da takarda ta sauka daga membership, wata ta sauka daga memba na jam'iyyar PDP yau a Kano, kuma inda nuna sha'awa ta na komawa jam'iyyar ADC sabuwar tafiya in Allah yarda.
Akwai dalilai da ya sanya aka ɗauki wannan mataki?
Ita jam'iyyar hamayya kamata a ce tana dunkule wuri ɗaya da za ta iya yin hamayya idan jam'iyya mai mulki ba ta mutane abin kirki, ya zama da cewa ta ba da hamayyar da za a iya samun sauyi. Amma jam'iyyar PDP, kamar da kuka sani ne, kawai ta riga ta lalace, abubuwa ba sa tafiya da kyau, komai ya lalace, komai ya rushe, kuma ta zama jam'iyya ce wadda take kawai yan amshin shata ne na jam'iyyar APC. Ba za a iya amfani da jam'iyyar PDP na fitar da mutane daga kangi na matsala da Najeriya ta shiga ciki ba. Ana neman jam'iyya da za ta iya yin wannan yunkurin ta kawo gyara. Ni dai da sauran mutane da muka haɗu muna yi wannan siyasar ne domin mu tabbatar al'ummar mu sun fita daga cikin matsaloli da kullum ƙara dilmiya muke a ciki. To shi sa muka zo muka dunkule a wannan sabuwar jam'iyyar. In Allah da kurakuran da aka samu a PDP ya zama da nan babu yadda za mu iya yin hamayya mai kyau ta yadda za ta kai mu gacin da za mu iya samu. In Allah da Allah taimaka mana mu samu mulkin Najeriya, ƙwace daga wannan gwamnatin da rusa komai take, domin mu kawo inganci ga rayuwar 'yan Najeriya.
Wato taya kenan za ku iya haɗa kan jam'iyyar ADC a jihar Kano idan kuka haɗu da sauran waɗanda a yanzu suke cikin jam'iyyar? An yi tuntuɓa ga juna domin a tabbatar da cewar su ma an tafi da su baki ɗaya, ko akwai matakin da za ku ɗauka na rushe shugabancin kamar yadda aka yi a matakin ƙasa?
Shi wannan ina so in sanar da al'ummar jihar Kano, 'yan uwana, cewa yanzu wata 18 ana ta shirye-shiryen yadda za a samu a haɗe ɗin a yi amfani da ita jam'iyyar ADC. Ita ce wadda ta fi inganci a duka waɗanda aka tuntuɓa, kuma tunuma sun ajiye, ba cewa aka yi ba sa cikin shugabancin ba, a wasu mukamai da suke da shi ne suka yadda suka yi sacrifice suka ajiye. Mutanen mu kuma za su maye gurbin wayanda suka ajiye din, sai a cuɗanya a ci gaba da harkar jam'iyyar, ba wata matsala in Allah yarda.
Akwai takwarorinka 'yan siyasa waɗanda a baya kuka haɗa kai don ceto ita jam'iyyar PDP a baya, abin kuma ya gagar kundila, har ta kai ga kun gudanar da tarurruka daban-daban don ganin cewar ita jam'iyyar PDP ta tsaya da kafafuwanta. Shin su ma suna daga cikin waɗanda za su biyo ko wannan tsari na tafiya kenan? Ina magana ne ga ɓangaren Sadiq Aminu Wali, Ambassador Aminu Wali, da shugabancin jam'iyyar PDP na jihar Kano?
Su shugabanni da yake ban yi son yi magana akan shugabancin jam'iyyar PDP ba, ban yi son magana akan PDP ba. Amma ina son tabbatar maka cewa shi dattijan arziki ko babanmu elder a tafiyar siyasar Najeriya, Ambassador Aminu Wali, yana cikin wannan coalition din, saboda a yau taron da aka yi da shi a ciki. Duk wanda ka gan shi a wannan taron coalition din na kaddamar da jam'iyyar, ai yana ciki. Duk wanda bai zo ba, wanda kuka ankara kuka bai zo ba, su ne ba sa ciki. In Allah da kuma muna sa ran abubuwa za su tafi daidai, saboda mun koyi darasi akan abubuwan da suka bata jam'iyyar PDP, kuma za mu kiyaye in Allah yarda.
Su wane ne waɗanda kuke ganin cewar kamar a jihar Kano suna da kumbar susa amma ba za su bi tsarin tafiyar ADC a jihar Kano ba?
To nan dai da sannu da sannu za a iya gane su, amma a yanzu dai mu dai yan gaba gaba mun riga mun yi gaba mun shigo. So kuma daga baya yanzu a ce ka yanke hukuncin in ka ga mutum bai zo ba, za a jira tukuna zuwa kwanaki nan gaba, zuwa satuttuka, zuwa watanni nan gaba, sannan za mu iya gane idan kura ta ɗan dafa, za mu iya gane wane ne suka zo a yi tafiyar da su kuma wane ne ba za su zo a yi tafiyar da su ba. Kuma kamar demokaradiyya ce, kowa na da yancin ya zauna inda yake ko ya canza shekara, wannan ba wani laifi.